Haba dan Allah. Tun safe fa kika zauna kike ta wannan kukan. Kuma har yanzu baki daina ba, muna ta tambayan ki kin ki faɗa mana me yake damun ki.
Ni duk ba wannan ba ma. Tunda Anta Hamida ta sa kafa ta fita ta bar gidan nan, gaba ɗaya Fadila ta sa kanta a damuwa. Kwata-kwata ba ta da wani aiki a cikin gidan nan sai tunani. Mu fa 'yan uwanki ne, idan baki faɗa mana damuwarki ba, wa za ki je ki faɗa ma?
Dan Allah dan Annabi ku tashi ku bani waje. Wallahi ba ku nake son gani ba. Dan Allah ku rabu da ni, ku ƙyale ni mana. Ku tafi ku bani waje.
To shikenan, tunda ba za ki faɗa mana ba, mu za mu taya ki da addu'a. Allah ya yaye miki. Idan kuma muka ga abin ya ci gaba, za mu je har gida mu samu mama mu gaya mata. Duk da ita ma Anta Hamidan ta yi waya cikin satin nan za ta dawo.
Sai ki je ki ta yin nadama. Mun gaji da rarrashin ki, mu ma kin ga tafiyan.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna.
Haba, saba alƙawari bai kamace ka ba. Tun jiya da ka karɓi soyayyata a ofis ɗinka, ka koma muke wasan ɓuya da ni da kai, me yasa haka?
Ki shirya. An jima za ki raka ni wata unguwa. Amma kada ki faɗa wa 'yan uwanki cewa tare da ni za mu tafi. Ki san dai abin da ake faɗa musu wanda ba za su fahimci me yake faruwa ba.
To shikenan. Allah ya kai mu lafiya, ba zan faɗa ba insha Allah.
Wannan ita ce matsalar da ta kawo mu. Kuma na tabbata irin ilhaman da Allah ya baku ta malamai, wataƙila idan ka yi wa wannan yarinyar bayani ta yadda za ta fahimta cewa wannan ƙudurin nata ba shi da amfani, babu kyau. Ka ja mata aya ko wani hadisi, babu mamaki za ta amince. Shi yasa muka zo.
To, yarinya, kin ji abin da mijin yayarki ya faɗa. Gaskiya ne kina son mijin yarki wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuwa a'a wata zolaya ce irin taku ta 'ya'yan zamani?
Malam, da gaske ne ina son sa, kuma aurensa nake son na yi.
To yarinya, ina son tambaye ki, kin yi ilimin addini kuwa? Ko dai kawai a wajen kawai ɗauke wa daɗi kika ɗauki sha'anin addini a sha'anin rayuwarki?
Na yi karatu, amma gaskiya ba sosai ba, domin tallan abinci ya fi karatun nawa muhimmanci.
Saboda tallan kika fi iyawa, shi yasa kika jajibo iskanci kika zo kika ɗora shi akan abokina. Shi hana ki karatun?
Hamza, ka san an ce jahilci ya fi hauka. Wato jahili ba ƙaramin babban illa ba ne. Ko ka manta wurin da na ga Hamida na ce ina santa?
Alhaji, duk kai ka jawo wa kanka wannan. Sai da na ce da kai ka fita daga harkar talaka. Talaka ba ɗan goyo ba ne. Ga abin da ka kinkimo nan ka kawo gidanka, ga wannan kajagar nan ta biyo kuma. Sai ka je kai ta yi, ka je kai ta auren yayin talakawa.
Dakata Alhaji Hamza. Wannan yarinyar mas'ala ta mai girma ce. Na ga ta dage kai da fata akan ra'ayin da ta zo da shi. Ya yarinya, ya sunan ki?
Sunana Fadila ta.
A cikin Suratul Nisa'i aya ta 23, Allah Ubangiji ya bayyana mana cewa
Dakata malam. Ni fa babu wata aya da zaka kawo min wanda zai saka in yadda da kai. In kasa cikawa kaina burina. Mutane dubu nawa ne suke aikata abin da suke so, kuma sannan sun san ba daidai ba ne. Sai ni zan cikawa kaina buri ka zo kana jawo min aya? Ko ku kanku malamai ai kuna aikata a wasu abubuwa waɗanda ba masu kyau ba ne, kuma kun sani amma kuke aikatawa. Bayan da za a ka cuce ni ka haɗa ni da Allah, ba zai yiwu ba.
Yaya ana gaya miki Allah ya ce, Annabi ya ce, ke kuma kina yi mana maganar banza? Ma kusanci muke yi? Ke wace irin yarinya ce?
Ke Fadila, kar in sake jin bakinki a cikin wannan gurin. Idan ba haka ba wallahi zan saba miki. Algafata malam, ka yi haƙuri. Wannan yarinya da kake gani sai an yi mata uzuri. Ci gaba da bayaninka.
To Fadila, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da saƙo na wajibci da nassin Alƙur'ani.
Ubangiji ya yi hukunci a cikin Alƙur'ani inda yake cewa hudumat alaikum ummahatukum wa banatukum, har zuwa ƙarshen ayar inda Allah yake cewa wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah subhanahu wata'ala ya ce duk mutumin da kika sani Allah Ubangiji ya haramta masa da yau ya sake auren mahaifiyarsa. Ubangiji ya haramta masa ya auri ‘yarsa. Ubangiji ya haramta masa ya auri ‘yar ƙanwarsa. Ubangiji ya haramta masa ya auri yar babansa ko yar babansa. Ubangiji ya haramta masa ya auri ƙanwar babansa ko kuma ƙanwar babarsa. Ubangiji ya haramta masa ya auri uwar matarsa da yake aure. Ubangiji ya haramta masa ya auri matar da ta shayar da shi. Ubangiji ya haramta masa ya auri wacce suka sha nono ɗaya shi da ita, ko babu dangin iya babu na babu, babu aure a tsakaninsu. Ubangiji ya haramta masa ya auri wacce ya auro ta ta taho da ya ta zo da shi cikin gidansa, agolanta kenan, haramun ne ya aure ta. Ubangiji ya haramta mutum ya auri kanwa sannan kuma daga baya ya dawo ya auri ya, ko ya auri ya sannan daga baya ya dawo ya auri kanwa, ya haɗa su a cikin gida ɗaya lokaci ɗaya. Wannan haram ne. Shi ne abin da kike ƙoƙarin ki zartar mana da shi a cikin wannan addini namu mai tsarki, sai ka ce addinin maguzanci.
Haka ne, gaskiya ne malam. To amma ai ka san ilimi shi kogi ne, kuma ilimi faɗi yake da shi. To kai malam, ai ka dai ɗan ƙara bincikawa ka gani malam.
To shikenan. Malama Fadila, babu yadda za a yi mijin yarki ya aure ki ya haɗa ku a gida ɗaya lokaci ɗaya. Sai dai in kin ga ya aure ki, sai dai idan sakin ta yi, to sai ya aure ki a madadinta, ko kuma in ta mutu sai ya aure ki a madadinta. Amma babu yadda za a yi haɗa ki da ke da ita a gida ɗaya lokaci ɗaya na aurenku. Wannan Allah ya hana, haramun ne. Fadila, wannan abin da kike shirin yi, inda kamar a ce manzon Allah zai yi shi, to shi kaɗai ne ya cancanta Ubangiji ya halatta masa yi shi a cikin irin hususiya da Allah yake yi wa annabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Ubangiji ya keɓance shi yayi aure babu sadaki, ya keɓance shi yayi aure babu waliyi. A cikin irin keɓance-keɓance da Allah ya wa manzon Allah, inda zai masa to da ya masa wannan. Saboda haka shi da kansa bai haɗa ya da ƙanwa a gida ɗaya ba, kuma ya hana haɗa saboda karamci da rahamtawa irin tasa. Baiwa ce ma Sayyidina Ali je iso ya zama bayi ne ya da ƙanwa, ya wara su ise da ɗaya, ya bar ɗaya a wajensa, ya ce a'a, ka je ka dawo da ɗayar ka ba su kuɗin su ta dawo hannunka. Ya da ƙanwa, amma in ka yadda ka taɓa ɗaya a zuwan kuyangar ka ce, to ɗaya kar ka yadda ka taɓa ta, ta haramta a gare ka saboda ƴar uwarta ce. To bauta ma kenan, to ballantana aure.
Allahu akbar. To wallahi abin da ba zai yiwu ba kenan. Wallahi sai na aure shi. A yau idan na mutu sanadiyar soyayyan bawan Allah nan, wallahi hakkina ya rataya a kanka. Saboda me zaka faɗa haka? Saboda ni ba ƴarka bace? Ai inda ƴarka ce akwai ayar da zaka ɗauko ka lankwasa shi ka ce halattacciyan aure ne tsakanin da shi, to wallahi ba zai yiwu ba. Ka wani kafa ubun rawani sai ka ce kujera.
Ke Fadila, baki da hankali ne? Malam ne ke faɗa haka dan ya faɗa miki gaskiya?
Ni na ɗauko ta da hannuna daga ƙarshe.
Fadila!
Tana so ta zame mana ƙarfan kafa guna. Ya zanyi da kaina, ya zanyi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Allah ya gafarta malam. Don Allah, don annabi kai haƙuri. Wallahi wannan yarinya ba ta da hankali.
Alhaji Hamza, ko kaɗan wallahi ban ji haushi ba. Domin ita irin tarbiyyar ta kenan.
Alhamdulillah.
Kuma kowane tsuntsu da mun Hausa suke cewa kukan gidansu yake. Shi yasa wannan bata dame ni ba.
Eh, tabbas malam, ta taɓa faɗa min lokacin da ta ce ta fara sona.
Bayan wata rana yayata ta yi tafiya.
In kin ci amana ba a yafe ba.
Fadila, lafiya ke min irin wannan kallon haka?
Ba wannan ba, dama so nake in tambaye ka sa'an ta Hamdiya sun sauka lafiya.
To ina ruwanki da ita kuma? Bayan ko airport kin kasa raka ta saboda kada ki shiga motar makiyinki. To me yake tambaya ne?
Ina za ka je haka? Na kai kwalliya haka sai ka ce wani sabon ango.
Ha, ina ruwanki da inda zani? To masallacin Juma'a zan tafi ko kuma in tsaya ne zaki aike ni?
A'a, aike kuma? Kawai na ga kayi kyau ne. A dawo lafiya.
Kamar wata mutuniyar kirki.
Tabɗijan. To gaskiya kan dai akwai yaƙi tsakanina da Anta Hamida. Ba fa na gajiya fa da kallonsa.
To tun daga nan dai malam, daga nan ta fara takurawa rayuwata. Ta ce tana so na saboda ina da kyau, na iya kwalliya kuma ina da kuɗi. Ka san mata irin waɗannan abubuwan suna burge su, amma ni ban yi tsammanin a matsayinta na 'yar uwar matata hakan zai iya ɗaukan hankalinta ba.
Gaskiya ne. To Alhaji Hashim dai kaga irin wannan ita ce wacce na gaya maka yanzu. Kun ɗauki ɗabi'a irin ta 'yan boko ba masu karatun boko ba. Wannan ɗabi'a da kuka ɗauka ita ce ta haska maka har ka samu dama ka haifar da wannan ɓarna a cikin gidanka. Yaya za a yi ɓarna ba za ta faru ba? Babu wani addini da ya amince ka ɗauko balagaggiya don tana ƙanwar matarka ka shigo da ita cikin gidanka kai kana balagagge ba tare da wani uzuri ko wani dalili ba. Babu wannan addinin. Za ka fito ka yi wanka, za ta yi wanka, za ka irin zaman da kake so a cikin gidanka, za ta irin zaman da take so a cikin gidanka, za ta ci irin abincin da ka ci, za ka faɗi magana mai daɗi a gabanta. Ta yaya shaiɗani ba zai samu dama ya haifar da wani abu a cikin ku ba? Idan kai wani abu bai ɗarsa a cikin zuciyarka ba matsayinka na namiji, to ita matsayinta na mace wani abu zai iya shiga cikin zuciyarta ya ɗarsu. Shaidani da kake gani ya yi galaba da mu. Dalili saboda mun yi watsi da hanyar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna shaidani ya jiri min ibn adam majariyar dami. Shaidani yana gudu a cikin jinin ɗan adam kamar inda duk jini yake gudu yana yawo. Saboda ka abin da ba a zato zai iya haifarwa da mutum don ya halaka shi.
Malam, me mafita?
Mafita a ciki guda biyu ce, ba ta kai uku ba. Da farko ka yi sujjada ga Ubangiji, ka roƙe shi ya ba wa Fadila mijin aure ta aura. Ubangiji ya amsa maka, to ka sami maslaha ta farko. Sannan maslaha ta biyu wacce ita za a fara yi da Fadila da ragowar 'yan uwanta baki ɗaya, ka tattara su ka kai su gaban iyayensu su zauna, don kada su ma a cikinsu a sake samun wata matsala ta faru irin tata.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina?